Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojin Isra'ila ya yi murabus saboda gazawarsa wajen dakatar da Hamas daga kai hare-haren 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Jam'iyyun adawa a India sun zargi Prime Minister Narendra Modi da yin kalaman nuna kyamar musulunci a wajen wani gangamin zaɓe. A jihar Kano, Najeriya kuwa, hukumar kula da gidajen yari reshen jihar ce ta koka da cunkoson masu jiran shari'a a gidajen yarin. Al'amarin da ta ce yana shafar makomar tuhumar da ake musu.
Yawaitar masu jiran shari'a kusan sun ninka wayanda aka daure a jihar Kano. Da za a ce misali kaso 70 cikin 100 masu jiran shari'a na a ce ɗauraru ne, to hakikanin gaskiya da ba za mu kuka da wannan cunkoso ba.
A jihar Nijar kuwa, kamfanin haƙar wato uranium na Covex na ƙasar Canada da aka bawa wa'adin zuwan farkon watan Yulin shekarar nan ya soma aiki haƙar uranium. Idan ba haka ba, za a ƙwace lasisinsa.
Dama doka kundin haƙo ma'adanai da ake cema Code Minier na ƙasar Nijar ya ba da lokacin da in aka baka lasisin bincike ko kuma na haƙowa ya kamata ka fara. Idan baka fara ba, doka ta ce wannan abin zai dawo a cikin bitalmanin ƙasar Nijar.
To duk dai a cikin shirin za ku ji tsokacin da masana a fannin tsaro a Najeriya suka yi akan karuwar harin kwantar barna da ake kaiwa dakarun ƙasar. To amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojin Isra'ila, Manjo Janar Aaron Haliva, ya ajiye mukaminsa bayan ɗaukar alhakin gazawansa dangane da yunkurin da ƙungiyar Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Shi ne dai babban jami'in Isra'ila da ya ajiye aiki sakamakon harin, inda aka kashe mutane 1,500 tare da sace wasu fiye da 200.
The Major General's announcement sets the stage for possibly
Wakiliyar BBC ta ce sanarwar Manjo Janar ɗin na iya buɗe ƙofa ga sauran manyan jami'an tsaro su masu ajiye nasu aikin, tare kuma da ƙara matsin lamba kan shugabannin siyasa da su masu ɗauki alhakin tasu gazawar game da harin na ranar 7 ga watan Oktoba. Jagoran 'yan adawan Isra'ila Yair Lapid ya ce murabus ɗin Mr. Haliva shine abin da ya dace, kuma ya kamata Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya yi koyi da shi. Hukumar tsaro ta Civil Defense a Gaza ta ce yanzu haka ta tsamo gawawwaki fiye da 200 daga wani katafaren kabari da ke harabar asibitin Nasir da ke Khan Yunis. Hukumar, wacce ke ƙarƙashin ikon Hamas, ta ce gawawakin na ƙarƙashin harabar asibitin. Hukumar ta bayyana cewa wasu a cikinsu an kashe su ne nan take ba tare da yi musu shari'a ba, yayin da wasu kuma aka haƙo su ne daga wata makabarta ta hukuma da aka haƙa lokacin mamayar Isra'ila, sannan aka sake binne su. Isra'ila dai ta ce tana nazari kan rahotannin. Sojojin Isra'ila sun janye daga Khan Yunis makonni 2 da suka wuce bayan tsanantar yaƙi a harabar asibitin. Sakataren Janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya amince da shawarwarin da ke da nufin tabbatar da cewa hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinawa ba ta goyi bayan kowane ɓangare ba. A yau Litinin ne dai za a saki rahoton wani kwamiti mai zaman kansa na hukumar ƙarƙashin jagorancin tsohuwar ministan harkokin wajen a Faransa, wato Catherine Colonna. A farkon wannan shekarar ne wani rahoton hukumar leƙen asirin Isra'ila ya yi iƙirarin cewa jami'an hukumar guda 12 na da hannu a harin da Hamas ta kai wa Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Duk da cewa dai a lokacin an kori waɗanda ake zargi, amma ƙasashe da dama sun daina baiwa hukumar tallafin kuɗaɗe. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyun adawa a India sun zargi Firayim Minista Narendra Modi da yin kalaman nuna kyamar musulunci a wani gangamin zaɓe. A cikin jawabin nasa, Mr. Modi ya yi zargin cewa idan aka zaɓi jam'iyyar adawa ta Congress, za ta raba dukiyar al'umma na ƙasar ga masu 'ya'ya da dama, sana kuma masu kutse. Kalaman da ake yi wa kallon suna nuni ne ga tsirarun al'ummar musulmi.
Activists have urged the Election Commission to investigate whether Mr. Modi's remarks
Wakilin BBC ya ce masu fafutuka sun kira ga hukumar zaɓe ta ƙasar da ta gudanar da bincike kan ko kalaman Mr. Modi sun saɓawa dokokin zaɓen ƙasar. Shugaban jam'iyyar Congress ya bayyana kalaman Mr. Modi a matsayin kalaman tayar da zaune tsaye da kuma nuna kyama. Jam'iyyar BJP mai mulki na fatan lashe zaɓen ƙasar karo na uku a jere.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi alkawarin cewa jiragen sama da za su fara jigilar wasu masu neman mafaka zuwa Rwanda za su tashi cikin makonni 10 zuwa 12 masu zuwa. Mr. Sunak ya ce yana da kusan cikakken tabbacin cewa kudirin dokar zai sami goyon bayan majalisa ba tare da wani tantama ba.
Enough is enough. No more delay. Parliament will sit there tonight.
Ya ce ya isa, babu sauran ɓata lokaci. Majalisa za ta zauna yau, za kuma ta kaɗa ƙuri'a komin daren daɗewa ko ta halin ƙaƙa waɗannan jiragen sai sun tafi Rwanda. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuni da cewa mutane da dama na goyon bayan ƙudirin, amma masu suka na ganin manufar bata dace ba kuma mataki ne mai tsadan gaske. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Isra'ila, inda shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojin ƙasar ya murabus saboda gazawarsa wajen dakatar da Hamas daga kai hare-haren 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Aharon Haliva shine mutum mafi girman mukami da ya murabus saboda hararen da aka kai, wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane fiye da 1,200 da kuma garkuwa da wasu ɗaruruwa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Manjo Janar Aharon Haliva shine mafi girman mukami da ke yin murabus kan gaza hana kai harin da ya girgiza Isra'ila da ƙasashen duniya. A cikin makon bayan da 'yan bindigar ƙungiyar Hamas suka kutsa a kudancin Isra'ila, ya fito fili ya amince da cewa laifin faruwar hakan na kansa, amma kuma ya ci gaba da kasancewa a kan matsayinsa a yayin da ƙasar ta fara yaƙin ta mafi girma da ta taɓa kaddamarwa a Gaza. Yanzu watanni 6 kenan. Ya kuma rubuta takardar murabus ɗinsa yana mai cewa, "Ina ɗora wa kaina alhakin faruwar waccan bakar rana. A kowace rana, a kowane dare, har abada." Ya kuma yi kira da a kafa kwamitin da zai gudanar da bincike tare da gano cikakkun bayanai masu zurfi kan duk wani abu da ya haddasa faruwar wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya. Amma kuma sanarwar ta buɗe wata hanya ga abin da ake tsammani zai zama babban koma baya daga ɓangaren manyan jami'an tsaron ƙasar ta Isra'ila. Hafsan hafsoshin rundunar tsaron Isra'ila IDF, Laftanar Janar Herzi Halevi, da daraktan hukumar tsaron farin kaya ta Shin Bet, Ronen Bar, duka sun ɗauki alhakin gaza kare Isra'ilawa, amma suka yanke shawarar ci gaba da kasancewa akan mukamansu saboda yaƙi a Gaza. Zai kuma sauka ne da zarar an naɗa wanda zai gaje shi. Jagoran adawa na Isra'ila Yair Lapid ya ce yin murabus ɗin Mr. Haliva ya yi daidai, don haka ya kamata Firaminista Benjamin Netanyahu ya goyi bayan hakan. A halin da ake ciki, hukumar tsaron Gaza ta ce yanzu an zakulo gawawwaki fiye da 200 daga wani makeken kabari a ƙarƙashin asibitin Nasser a birnin Khan Yunis. Hukumar wacce ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce gawawwakin na cikin harabar asibitin. Ta kuma ce wasu an kashe su ne kai tsaye ba tare da wani bincike ba, a yayin da sauran an tono su ne daga makabartar da aka bayar da umarni wacce aka tanada lokacin ƙawanyar da Isra'ila ta yi, aka kuma sake binne su. Isra'ila dai ta ce tana kan yin nazari game da rahotannin. Dakarun Isra'ila sun janye daga birnin Khan Yunis makonni 2 da suka gabata bayan mummunan artabu a harabar asibitin.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙasar ta bayyana buƙatar gaggawa ta ganin cibiyar murƙushe ta'addanci a Afirka ta kama aiki gadan-gadan a ƙoƙarin dukkan masu ruwa da tsaki a nahiyar na kawar da ta'addanci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kuma ce lallai bai kamata ƙasashen Afirka su biris da tunanin kafa wata rundunar ko ta kwana a nahiyar ba, wadda ayyukanta za su haɗar da tunkarar ta'addanci. Ya bayyana hakan ne yayin buɗe wani babban taron wuni 2 don ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka da bunƙasa cibiyoyin gwamnati don shawo kan matsalolin ta'addanci. To wakilinmu Muktar Adamu Bawa ya halarci taron a Abuja, kuma yanzu haka kai tsaye na tare da shi a ɗakin na watsa labarai don jin ƙarin bayani. Muktar, menene ƙarin bayani game da wannan taron?
A to Aisha, a wannan taro dai tuni an riga an buɗe shi, kuma shugabannin ƙasashe kamar yadda kika fara ambata na Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, wanda shine mai masaukin baki, da takwaransa na Ghana, a shugaba Nana Akufo-Addo, da kuma shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe, da irin su mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Hajiya Amina Mohammed, da shugabancin Tarayya Afirka da na ECOWAS, da sauran jami'an diplomasiya, har da wasu gwamnonin jihohin Najeriya irin su Hope Uzodinma na jihar Imo da na jihar Borno wadda ke fama da rikicin Boko Haram, Professor Babagana Umara Zulum.
Duk sun halarci wannan taro. Baya ga su akwai kuma jami'an diplomasiya da sauran mutanen da suke kira abokan ƙawance na yaƙi da ta'addanci. Da za aka buɗe taron, kamar yadda na ce miki, a Abuja, babban birnin Najeriya. Kuma yayin jawabi, a jawaban da aka riga su manyan jami'ai suka gabatar, sun nanata tsananin buƙatar aiki tare don tunkarar ƙungiyoyin ta'addanci da ayyukan masu tsatsauran ra'ayi wanda suka ce suna ƙara bazuwa da faɗaɗa a nahiyar ta Afirka. Hajiya Amina Muhammad ta yi bayani akan yadda ta ce ayyukan ta'addanci sun karu kuma sun mayar da ma Afirka, musamman yankin Sahel, tamkar kamar cibiya ta ta'addanci, sabanin a baya inda lamarin ya fi kamari a Gabas ta Tsakiya.
To Muktar, mai masu shirya wannan taron ke son cimmawa a ƙarshe?
To ƙoƙarin su dai shine haɗin kai musamman tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka wajen tunkarar ta'addanci da kuma neman ƙarin tallafi na abokan ƙawance daga ƙasashen duniya. An kuma yi bayani game da buƙatar janyo matasa, musamman matasa, a jika a wajen yaƙi da shi wannan ta'addancin, ma'ana ba kawai hanyar tunkarar ta'addancin da bakin bindiga ba, a janyo matasa ta hanyoyin ƙarfafa musu gwiwa, ba su sana'o'i da ilmantar da su ta yadda tunaninsu zai tafi da kan irin abin nan da ake musu na kamar a ja ra'ayinsu, irin ƙungiyoyi na ta'addanci da ake da su a wannan nahiyar kamar yadda ake gani a wannan lokaci.
To mai hukumomin Najeriya suka ce game da yaƙin da suke da ta'addanci a cikin gida?
To an yi jawabai daga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma irin su minista na harkokin wajen Najeriya da ma shi kan shi a ofishin mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, sun yi bayani game da ƙoƙarin Najeriya na yaƙi da ta'addanci, inda suka ce ana samun galaba yaƙi da ta'addanci da gwamnati mai ci take yi, musamman tun bayan zuwanta a kan kargar mulki ayyukan ta'addanci da dama sun ragu a faɗin Najeriya.
To Muktar Adamu Bawa, muna godiya. To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun tsaron, inda masana fannin tsaron suka fara tsokaci kan karuwar harin kwanton ɓaunar da ake kaiwa dakarun ƙasar, inda wasu suka ɗora laifin kan sakaci ta ɓangarorin horon soji. A jiya Lahadi ne rundunar sojin ƙasa ta sanar da mutuwar sojoji shida a wani harin bazata da aka kai musu a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Hakan dai na zuwa ne kimanin wata guda bayan kashe wasu gwamman sojoji a irin wannan harin a jihar Delta. Ga rahoton Habiba Adamu.
Baya ga rasa rayukan sojoji a lokutan harin kwanton ɓaunar da ake samu a Najeriya, wasu sojoji kan jikkata, yayin da wasu kuma a wasu lokutan aka rasa inda suka shiga. Sai dai a harin na baya-bayan nan sojojin shida ne suka mutu. To koya masana tsaro ke kallon karuwar har-hare na bazata akan sojojin ƙasar? Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya masani ne akan harkar tsaro kuma shugaban Conflict Security and Development Consult.
To wannan a gaskiya abu ne mai tayar da hankali, saboda abin da muka sani shine shi soja akwai yadda ake nuna mashi da zai tafiya a wurin da yake yana tsammanin akwai abokan gaba ko akwai wani hatsari. Ba a san soja da tafiya haka nan sake ba, dan yawanci idan za a irin wannan hari, hari ne yana faruwa a hanya mai fita ɗaya, wurin shiga ɗaya, wurin fita ɗaya. To shi soja ana mishi horon da yake da ya ga wannan hanya kuma akwai dazuzzuka a gefen dama da hagu, to a nan wuri ne wanda yake dama ya san wuri ne wanda ake cewa ambush site. Wato abin da ake koya ma soja shine da kun fada da kun ji harbi daga dama zuwa hagu, kowa ya watse, kowa ya kwanta kuma ya mayar da abin nan. So ni ina ganin wato rasakaci ne na irin horar wanda muke ma sojojinmu yanzu, shi yasa kawai ake ɗauka. Amma ba haka ba, soja wanda ya training a gaskiya haka ka ce ka mishi kwantan bauna yana da wuya.
To ko me yake ganin zai magance matsalar kwanton ɓauna akan sojojin ƙasar? Sai ya ce.
Matakai da za a ɗauka shine na maimaita ma sojoji wannan horo da aka san ana yin shi ga aikin soja, shine ta yaya soja in suna tafiya za su gane cewa wannan hanyar tana da hatsarin za a mana kwanton ɓauna. Na ɗaya kenan. Na biyu, in mun faɗa kwanton ɓauna, ta ya za ku fita? Duka wannan yana cikin horo da ake ma sojoji. Kuma sannan soja ya kamata a ce duk wani wanda ya kawo mishi labari, don a wasu lokacin abin da ake samu, wani ne ya zo ce ma sojoji gashi ana wani attack a wani wuri, ku biyo ni zan kai su, bi shi baya kawai, bai san kuma zai kai su wurin da ba fitowa bane. To ya kamata soja da yake a wurin da ake yaƙi zai karɓi rahotanni daga wurin mutane daga cikin gari, za ka karɓi wannan rahotannin. Amma wanda ya kama maka rahoton nan, ba yadda za ka yi da shi gaba ɗaya ba. Kana tafiya kana tsantsam, za ka yi tunanin cewa yana yiwa makirci ne aka haɗa maka, ka faɗa kawai hannunka saki.
Kabiru Adamu wani mai sharhi ne kan harkan tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consultant, kuma ya shaida mini cewa.
Na farko shine tattara bayanai da tantance shi zai bayar da dama don a san shi su wane ne za su iya kai wannan harin, wani shiri suke da shi, ta ina za su yi su kai harin, kuma a ina suke, ya wa ke ba su taimako. Abu na biyu shine abin da muke cewa operational security, wata matakai da ake ɗauka don kare shi wanda yake gudanar da harkar tsaron. Wato ma'ana duk lokacin da sojoji za su fita haka ya zan an inganta shi wannan operational security din. Sai abu na uku shine wato ababen da aka ba su na kare kawunan su. Bai dace ba a ce sojoji har yanzu duk suna cikin yaƙi suna zirga-zirga a cikin motocin da ba su da kariya, wato ba armored vehicle ba. Abu na biyu shine kayayyakin da suke sakawa a jikinsu, wato protective gear. Kin ga akwai wannan abin da ake ce ma balaclava, sannan sai makaman da suke kirke da shi na gani nesa da sauransu. A taƙaice dai waɗannan ababe na wanda muke ce ma operational equipment. To in kika yi jimlan waɗannan abubuwan guda uku, kika zo kika hada da irin saka jama'a da aka yi a cikin tafiyar na harkar tsaron, yadda irin gudunmuwa da bayanai da jama'a suke bayarwa, to wannan su za su rage shi irin wannan kwantan ɓaunan.
Wasu dai sun yi amanna cewa akwai buƙatar ɗaukar matakai ta ɓangaren gwamnati da kuma hukumomin sojin ƙasar domin kawo ƙarshen harin kwanton ɓauna da sojojin ke fuskanta daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da kuma a wasu lokutan mutanen gari. Habibu Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 3 ne da minti 16, haka lokacin yake a Yamai ta jamhuriyar Nijar, wato 2 da minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu ji Afirka ta Kudu, inda aka kori yunkurin jam'iyya mai mulkin ƙasar ta ANC na tursasa wata sabuwar jam'iyyar adawa ajiye sunanta da kuma alamarta. To amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ba kamfanin haƙar uranium na Govex na ƙasar Canada da ya samu wa'adin zuwa farkon watan nan na ya soma aikin haƙar uranium da ya samu lasisin kusan shekaru 5, ko kuma Nijar ɗin ta karɓe lasisin aikin da ta bashi. Sai da cikin wata sanarwa da kamfanin na Govex ya fitar, ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin ya ƙaddamar da aikin a lokacin da gwamnati ta bashi, inda ya ƙara da cewa akwai kimanin guraben aiki 800 da kamfanin zai samar a tsawon shekaru 20 na aikin haƙar da zai yi. Sai dai a nasu ɓangaren ƙungiyoyin da ke sa ido kan yadda ake haƙo ma'adinai a ƙasar na ganin wannan mataki na gwamnatin ƙasar ya yi daidai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumomin mulkin sojan ƙasar ne ta hanyar ofishin ministan ma'adanai suka umarci kamfanin na ƙasar Canada Govex da ya samu lasisin haƙo uranium a Madawaila da ke yankin Arlit na jihar Agadas da ya soma aiki. In ko ba haka ba, za a karɓe lasisin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bashi. Dokar haƙo ma'adanai ta ƙasar ce ta ba da wa'adin shekara 2 da ake iya sawa tsakanin lasisi da fara aiki. Amma kuma kamfanin na Govex ya kwashe kusan shekaru 5 ba tare da ya fara aikin ba. Tun ranar 23 ga watan Yulin 2019 ne tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya aza tubalin farko na fara aikin gina wannan cibiya ta haƙar uranium a garin Madawaila. Hakan ya sa ƙungiyoyin da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a ƙasar suka soma bayyana albarkacin bakin su kan wannan mataki. A cewar ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake kashe kuɗin ma'adanai a ƙasar Rotab, ta bakin Bubakar Ilyasu da aka fi sani da sunan Shata, cewa suka yi sun sha kira ga hukumomi tun ma waɗanda suka shuɗe da su yi aiki da doka.
Tun waɗancan hukumomi da suka shuɗe mun sha gargaɗin su bisa abu. Ita doka doka ce, an yi doka ne don sabida a zartar da ita. Dama doka kundin haƙo ma'adanai da ake cema Code Minier na ƙasar Nijar ya ba da lokacin da in aka baka lasisin bincike ko kuma na haƙowa ya kamata ka fara. Idan baka fara ba, doka ta ce wannan abin zai dawo a cikin bitalmanin ƙasar Nijar. Muna ƙarfafa ma gwamnati gwiwa da ya ci gaba da duk wanda aka ba lokacin ya bincika ya yi bai yi ba, a amshe a maido, wanda ke buƙatar sake amsa ya amsa a bashi.
Su ma nasu ɓangare ƙungiyar ma'aikatan ma'adanai Santaramin ta bakin babban sakataren Taman Kaila Abasa murna suka yi da wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka.
Wannan a wurin mu daidai ne saboda dokan kasa shi yasa da kamfani in an ba shi izini kenan yana da shekara 2 na fara aiki. To mun san dai shi Govex shekaru ne, ba zancen shekara 2 ne, kenan ya kamata dokan kasa a bi shi saboda amfanin kasa. Wannan mataki mu muna goyon bayan shi ma 100% saboda a bi dokan kasa.
A lokacin da ba bi dokan kasa, kun gani kowa ya zo yi abun da ya ga dama, a ƙarshe kasa bai amfani. Alhali ko an sa doka don a bi shi ne. Kenan wannan zai ja duk wani kamfani wanda zai zawa kenan zai hankali da dokan kasa. Kenan wannan abu ne mai mahimmanci kuma abu ne mai kyau.
Sai dai kamfanin na Govex a cikin wata sanarwar da ya fitar ya ce a halin yanzu yana tattaunawa da gwamnatin jamhuriyar Nijar game da batun na fara ayyukan haƙar uranium kin, inda sanarwar ta ƙara da cewa kamfanin ya himmatu wajen bunƙasa aikin kuma yana aiki tare da gwamnatin ƙasar domin samun mafita mai fa'ida ga ɓangarorin biyu da ta dace da doka da kuma haƙoƙin kamfanin. Kimanin dala Amurka miliyan 343 ne aka yi hasashen kashewa a wannan aiki. Kuma ana sa ran za a samar da guraben aiki har 800 a shekaru 20 da za a yi na haƙa. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin kuma bari mu ji Afirka ta Kudu. Da wata kotu a ƙasar ta kori yunkurin jam'iyyar mai mulki ta ƙasar ANC da tursasawa wata sabuwar jam'iyyar adawa ajiye sunanta da kuma alamarta. Umkhonto we Sizwe da aka fi sani da MK ta samu sunan nata ne daga ɓangaren jam'iyyar ANC na masu ɗauke da makamai da aka yi watsi da shi. Wannan sabuwar jam'iyyar na samun goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar Afirka ta Kudun ta bayyana cewa an keta dokar amfani da tambari ko suna. Kana ta ce amfani da sunan zai haifar da rudani a tsakanin masu kada ƙuri'a a zaɓe mai gabatowa na watan Mayu. Kotun dai ta yi watsi da buƙatar ta jam'iyyar ta ANC a wani mataki da ke nufin cewa jam'iyyar MK za ta iya ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓenta. Masu aiko da rahotanni sun ce sabuwar jam'iyyar ba ta da wata dama ta samun galaba a zaɓen, amma kuma za ta iya taimakawa wajen tabbatar da ganin jam'iyyar ANC ta rasa kujerunta na majalisar dokoki a karan farko. Wannan gagarumar nasara ce ga jam'iyyar ta MK gabanin babban zaɓen ranar 29 ga watan Mayu. Magoya bayan Jacob Zuma sun yi ta sowa da jinjina a zauren kotun bayan yanke hukuncin. A watan da ya gabata ne jam'iyyar ANC ta gamu da ƙarin wani koma bayan shari'ar a yankurinta na takawa jam'iyyar MK birki daga shiga zaɓen. Tana mai cewa bata cika ka'idojin yin rajista a hukumance ba. Sunan jam'iyyar MK da tambarinta na da gagarumin mahimmancin siyasa saboda rawar da ta taka wajen fafutukar yaƙin kawo ƙarshen mulkin fararen fata 'yan tsiraru a Afirka ta Kudu. Ba lalle ba ne dai sabuwar jam'iyyar ta MK ta samu damar cin galaba a babban zaɓen, amma kuma akwai yiwuwar ta yi wa jam'iyyar ANC mai mulki karan tsaye, wanda a karan farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin nuna wariyar launin fata a shekarar 1994 ka iya rasa rinjayenta kai tsaye a majalisar dokoki. Mr. Zuma tsohon shugaban jam'iyyar ta ANC ne da ya kasance shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na tsawon shekaru 9 daga shekarar 2009.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar kula da gidajen yari reshen jihar Kano ta kuka kan karuwar masu jiran shari'a a gidajen yari, al'amarin da ke shafar makomar tuhumar da ake musu. Hukumar ta bayyana cewa cunkoson da ake samu a gidajen yarin jihar wani babban ƙalubale ne ga yadda hukumar ke gudanar da ayyukanta, inda adadin waɗanda ke jiran shari'a ya haura yawan waɗanda aka yankewa hukunci zaman gidan yarin. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahra Lawan ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da hukumar kula da gidajen yarin jihar Kano ta fitar, ta bayyana cewa gidajen ajiya da gyaran hali na fama da cunkoso saboda kashi 70 cikin 100 na yawan waɗanda ake tsare da su suna jiran shari'a ne. Musbahu Lawan Kofar Nasarawa shine kakakin hukumar, ya ce akasarin masu jiran shari'ar suna zaune ne ba tare da sanin takamaimai inda shari'ar su ta dosa ba.
Yawaitar wato masu jiran shari'a kusan wato sun ninka, sun ninka, sun ninka wayanda aka daure a jihar Kano. Wannan yana daga ciki wato irin ƙalubale da hukumar mu musamman na jihar Kano take fuskanta, yawaitar wayanda suke jiran shari'a. Ba don kuma ba za ka samu yawancin su, za ka ga wasu musamman ma manyan laifuka, za ka samu yawancin su za ka ga wasu tuhumar su bata fito ba, wasu za ka ga cewar ban san kotunan da za su suna zuwa ba, wasu za ka ga ko masu shari'a tasu sun rasu, wasu za ka ga cewar wato ba ya sanin din kotuna za su je ba, ga kuma tuhuma ba ta fito musu ba.
Musbahu ya kara da cewa matsawar ba a daina kai masu jiran shari'a da ƙananan laifuka gidan yari ba, to cunkoso zai ci gaba da karuwa a gidajen yarin jihar Kano.
Ba don kuma saboda akwai cases da misali za a iya yin hukunci a nan take ko kuma a samar da sulhu da sasanci, amma sai ka ga an kawo mutum irin wannan gidaje namu. Za a ga mutum wani ya samu Tsawon shekaru bai san matsayinsa ba. Amma idan aka samu gyararrakin doka misali, zai taimaka wato wurin rage wato ko tafiyar da irin shari'u da muke da su a jihar Kano domin a rage cunkoson mutanen da suke samun kansu a irin wannan gidaje namu.
Cunkoson masu jiran shari'a a gidan yari yana matuƙar shafar aikin yadda ake kula da waɗanda ake tsare da su, musamman waɗanda suke jiran shari'a.
Bi ma'ana, idan an ce yau mutum yana jiran shari'a, wato za ka samu cewar baya amfanuwa ga wato garaɓasa na zaman gidaje da gyaran hali, musamman ma wato kamar karatuttuka. Za ga gidaje da gyaran hali ana yin digiri na farko, digiri na biyu, digiri na uku, kuma kyauta ne, babu ko kwabo, wato ƙarƙashin wato buɗaɗɗiyar jami'a, wato Noun University. Wanda aka ɗaure shi yake samun wannan garaɓasa. So wanda ba ɗaure ba za ka samu baya samun wannan garaɓasa. Kuma wannan kuka da muke, za ka ga cewar waɗanda ba a ɗaure ɗin ba su ne suka fi yawa. Da za a ce misali kaso 70 cikin 100 masu jiran shari'a na a ce ɗaurarru ne, to ganin gaskiya da ba za mu kuka da wannan cunkoso ba.
A baya-bayan nan, a wani mataki na rage cunkoson gidajen yari a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bullo da wani shirin yi wa masu jiran shari'a afuwa da kuma tsarin ɗaurin talala. Sai dai hukumar kula da gidajen yari ta koka da cewa har yanzu shirin na jan kafa, saboda a cikin kotuna fiye da 200 a Kano, alƙalan kotuna 10 ne kaɗai suke bayar da haɗin kai wajen yanke hukuncin da zai baiwa wanda ake zargi damar yi masa ɗaurin talala. Hukumar ta ƙara da cewa idan aka yankewa wanda ke jiran shari'a hukunci, to doka ta ba su damar a mayar da mutum gidan wani kurkukun da rage cunkoso. To amma idan ba a yanke masa hukunci ba, to babu damar yin hakan. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je ƙasar Ghana, inda matsalar ƙarancin hasken lantarki ke ci gaba da haifar da cece kuce tsakanin al'ummar ƙasar. Tuni wasu 'yan ƙasar suka ce matsalar ta jefa su cikin mawuyacin halin da wasu ke cewa ba sa iya barci cikin dare ba tare da sun kunna na'urar sanyaya ɗaki ba saboda tsananin zafin da ake fama da shi a yanzu haka a ƙasar. Ƙwararru a ɓangaren samar da lantarki na danganta lamarin da matsalar ƙarancin mai a injinan da ke samar da wutar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Lamarin samar da wadataccen makamashi na wutar lantarki na ta ɓarɓarewa ƙwarai a cikin 'yan kwanakin a ƙasar Ghana. Masu gidaje da 'yan kasuwa da dama ne ke kokawa game da wannan lamari da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum da kasuwancinsu a cikin faɗin ƙasar. Wata mazauniyar ɗaya daga cikin unguwanni na garin Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, ta mani ƙarin bayani da yadda suke ji.
Matsalar lantarki dai kwanan gare muna ganin matsalan shi sosai. Aka tashi kullum da wancan suka kashe suna faɗin guwan ga yau mun kashe muku wuta, muna da labari. Komin ka za ka yi ka sani. Amma wanga ba faɗi kan sai she ka ga muna da labari, komin ka za ka yi ka sani. Amma wanga ba faɗi kan sai she ka ga an ɗauke wuta kuma ba kawo wuta har she gari ya waye. Wani lokacin da kuma muna fuskanta zafi sosai, muna jin zafi da batun kashe wutar lantarki kan gade ba wasa ba ne, yana muna banna sosai. Fringe ma da duk kwana 2 kwana 3 ya kamata ka je ka cire, mai gyara zuwa duba maka. Yana kawo muna banna kan fringe mu. Wani bi kaga haka daukin nan zai zo, yana zuwa ne da ƙarfi can kuma she ya zo kasa sai fa haka yana damun mu.
To yanzu ya kuke gudanar da ayyukan ku wanda kuke amfani da wutar lantarki?
Wani ji wata ta ce she a slow, she a hankali. Ina sadda kayan yaran ne domin mu samu yayi kankara. Jiya haka yara sun zo ba mai kankara, yau ma haka ba mai kankara. Kuma yaran mai kankaran da shi muke samun kuɗin mu.
Kamar yana haddasa muku asara kenan?
Ba ƙaramin asara ba. Kisa muna roƙon gwamnati ya yi ƙoƙari ya duba mu saboda Allah taimake mu.
Shi kuma wannan mazaunin unguwar Sabon Zango ne wanda shi ma yake cewa ana ɗaukar tsawon lokaci idan aka ɗauke wutar kan ta dawo.
Suka ɗauke muna wuta wato tun daga wato yammaci kusan a ce 5 da wani abu suka ɗauke. Wallahi haka muka kwana har wayewan gari. Yawanci duk an fito da tabarma waje ne da katifa saboda ba iska ma wadatacce, balle mutum ka ce za ka yi maneji a cikin ɗaki. Ya kasance kowa wallahi a cikin wato 100 kusan 95 duk an fito waje an zo an kwanta. Ka je a zauna a majalisa ne kamar wurin hira haka, wato har asuba a shiga masallaci aka je aka yi sallah. Kuma su tashi dawowa da wutan ba sai da gari ma ya ma waye kamar dai 7 haka sa'an nan wutan ya.
Kamar ita wannan ɗaukewar wuta duka ƙasar Ghana ne baki ɗaya koko Accra ne babban birni kawai?
Accra ma ba gabaki ɗaya ba.
Da dama daga cikin masu amfani da wutar lantarkin na kira ga kamfanin lantarki na ƙasar ta Ghana da ya samar da wani jadawali na ɗauke wutar lantarki gabanin ɗauke ta. Sai dai kuma koman kamfanin samar da wutar lantarkin na cewa ana fuskantar lamarin ɗauke wutar lantarkin ne dangane da wasu matsaloli na cikin gida. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku. Daga ciki akwai labarin da muka wallafa da ke cewa barazanar da ramukan gwalalo ke yi ga birane da garuruwan, wato da garuruwa a duniya, da dai sauran labaran da ke wannan shafi. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya, Fatahul Muhammad ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifu ba nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.